Bayan malam, kai malam, Allah ya saka ma bayan Allah nan da alkhairi, aka zo aka yi kaza, aka yi kaza, aka warware maka sunaye, aka zo aka warware ayyuka, sai aka zo aka baka mai yin aikin. To yanzu kuma akwai aikin da idan aka yi shi ai aikin yana faɗawa kan wani. To shine darasin da zamu shiga yanzu, shine mene? Al-maf'ulu bihi, shine wanda aiki ya faɗa ma. Mun gane ku? Al-amthilatu, misalai. Kamar yanzu a ce malamin ya doki ɗalibi, barabal mudarrisu ɗaliba, malamin ya doki ɗalibi. Mun samu baraba, duka, ya yi duka ko? Mun samu almudarrisu, ƙarshen da muka ga ƙarshen shi ya zo da rafa, to shi aikin mene? Baraba. Saboda ga duk wannan abubuwan da muka samu a ƙa'ida, na farko dai gashi mai rafa ne, na biyu kuma sai da aka riga kawo fi'ilin baraba sannan aka kawo shi, na uku ya zamanto mene? Ya dullu alallazi fa'al fi'ila, yana nuna mana cewa shi aikin baraba ɗin nan, barabal mudarrisu ko a ɗaliba. Idan ka ce ɗaliba, to anan kuma za mu samu wannan ka'ida, shi aikin dukan ya faɗa ma, shi yasa ya zamanto ƙarshen shi ba zai zamanto a ɗalibu ba, sai dai ya zamanto mene? A ɗaliba, zai zama maf'ulin bihi ne. Za mu karanta shi yanzu, shi muka shiga. To wannan kamar ka ce malami ya doki ɗalibi, wane ya aikin duka? Malami. Wane aikin duka ya faɗa a kan shi? Ɗalibi. To wannan shi ne ko subject da object da mene? Verb. Haka ake cewa subject, object, verb. Eh, wane ne subject ɗin a ciki? Almudarrisu ko? Object kuma shine wane? Ɗalib. Verb shine aiki, shine daraba ko? To haka. To al'amthila, misalai. Shaddat tilmizul habla. Mun gane ku? Yaron ɗalibin ya tsinka igiyan, ɗalibin ya tsinka igiyan. Ɓawatil bintu sauba, yarinyan ta ninke kayan. Akala dhi'ibul kharufa, kyarkeci ya cinye ragon. Yarbahu sabiqu ja'izatan, wanda ya riga to yana samu, yana ribantuwa da kyauta da sakamako. As-sabiq kamar musabaka, kamar tserereniya, wanda da ya zamanto ya zama zakaran gwajin dabi. To yasidu tha'labu dajajatan. In gane ko? Athalab dila mai wayau, yasidu yana farautan mene? Kaza. Yabi'u al-qassabu lahma, mawuci yana siyar da nama. To idan muga shadda ko ga nan ƙarshen shi ya ƙare da mene? Fatha. At-tilmizu ƙarshen shi ya ƙare da mene? Raf'a. To wannan shine karatun da muka gabata yanzu, shine fa'ili. Alhabla nan ya ƙare da mene? Nasba. To shi aikin tsinka ya faɗa ma igiya. To shi yasa za mu ga ƙarshen shi ko? Shi yasa a cikin muƙaddiman can ana duk da dai ana yin taƙadimi da ta'khiri na fi'ilin, kamar yadda muka karanta a muƙaddiman nan na An-Nurud Dalal, yace wallaha as'alu ko kuma zai iya cewa wa as'alullaha, amma tunda ya gabatar da maf'ulin bi sai ya ce wallaha. Ka'idan dai na wannan wasalin nashi Bata kau ba. To da ita ne zaka dinga bambancewa. To haka ma in muka ga ɓawa, ita kuma ɓawati, kamar irin wancan wanda muka yi na baya, wanda yake haɗuwa da ta'ul mutaharrik na mukhadaba, ta'ul mukhadabati. Shi ma ainihin shi ɓawa ne, ɓawa, ɓawatil bintu. Kuma da aka haɗa shi da ta'ul mukhadabati, ta'i na mace wanda ake magana da ita, sai ya zamanto, zai zamanto ɓawat, ya ƙare da mene? Sukun ne, ɓawat. To shi an maida shi kasra ne saboda wannan bayanin na jiya, iltiqa'us sakinai ne. Shi ma ɓawatin bintu thauba, athauba za mu ga ya ƙare da mene? Nasba. To shine nan maf'ulin bihi din. Akala dhi'bul kharufa, kyarkeci ya cinye rago. To mun ga ci, mun ga mai aiki shine mene? Kyarkeci. To wane cin aikin ci ya fada a kan shi? Shine alkharuf, rago. To haka idan muka duba duka sauran misalan ya kawo mana, ya gina duka misalan, ya gina su ne akan fi'ili da mene? Fa'ili da mene? Da maf'ulin bihi. Ko? Eh? Yawwa. Alqa'idatu, qa'ida. Al-maf'ulu bihi, shi maf'ulu bihi ismun mansubun, suna ne wanda yake mai nasba. Aji ko? Malam wane ne a ciki? Wane ne yake cewa mai damma? To kaji mansubu, ba za ka ce maftuhun ba kuma. Mansubun suna ne mai mene? Mai nasba. Saboda nan at-tilmizu ɗin nan, dalilin da yasa ba a ce mai mai damma ba, ba ka gan shi a tilmizu ba, to za ka iya wayan gari yanzu nan sai ka gan shi kuma ya zama mai mene? Za ka gan shi kuma mai nasba, shi tilmizin. Sai kuma ka waye gari ka gan shi ya zama mai wasali a ƙasa. To kaga ba zai ka ce mai madmum, saboda damma mabani ne, fata mabani ne, kasra mabani ne, sukun mabani ne. To shi ba za ka ce mai ba, dai ka nasabta mai nasba, jarra, ko? Sai kuma wannan nasba, jarra, rafa. A suna baya ɗaukan jazuma shi ai. Za mu zo shi ma, ai ba guda huɗu ba ne? Guda huɗu ne. Akwai nasba, wasali sama, ko? Akwai sai mene? Jarra, wasali ƙasa. Rafa ita ne dai wanda muka sani, wawun ɗin nan ɗan ƙarama akan harafi. Sai mene? Sai jazma, ita kuma ɗauri. To da nasba da jarra mun gansu? Da nasba da jarra, afwan, da nasba da raf'a suna shiga a cikin suna, kuma suna shiga a cikin fi'ili, suna shiga cikin suna, suna shiga cikin mene? Fi'ili, aiki. To shi kuma saura guda nawa? Da wanne da wanne? Faɗo da kanku, ku faɗo da kanku. Eh? Da mene? Abin da ya rage mana, a mun faɗa rafa ai. Raf'a na farko nasba, wasali sama, ko? Da raf'a, ɗan ƙaramin wawun a saman harafi, suna shiga cikin suna ismi, suna kuma shiga cikin fi'ili, aiki. Ko? A dai suna raf'a gashi nan mun samu ya shigo, sannan kuma nan a maf'ulin bihi muke, mun ga habla, mun ga nasba, duk sun bayyana mana. To a aiki ma shi ma ya wuce. Kataba, ƙarshen shi mai ƙare? Wasali sama ne, ko? Sai yaktubu, ƙarshen shi menene? Rafa a gaye nan, ko? Ba za ka ce don ma ba, saboda ba mabani ba ne. Yau shi za baka ce ba. To ai gare da baka ce ba. To wannan, to sai mene ya rage mana yanzu? Mun ɗauki nasba, mun ɗauki rafa, jarra, sai me?
Sai jazma, sukun ko? To waɗannan guda biyun su kuma ba sa shi jarra yana shiga a cikin suna ne. Suna ba yadda za a yi fi'ili ya ɗaukan maka jarra, bai shiga cikin fi'ili. Jarra wasali ƙasa baya shiga cikin aiki, sai dai ya shiga a cikin suna. Shi yasa aka ga an ce Abdullahi, ba ga nan ba, ismun majrur annahu mudafun ilayhi ko? To ism Allah ismul jalala. To sai shi kuma jazma, shi kuma sai kaga a dan ba mu mana wani a Qur'ani. Eh, wa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, wannan na jam'i ne, ba na jam'i za mu kawo ba.
Sal bani Isra'ila.
Sal bani Isra'ila. To wanne ka ba mu a cikin nan? Sal, kaga fi'ilul amri ne wannan, kaga ya kare da mene? Sukun ko? Ƙarshen shi ya kare da sukun. Haka zalika shi ma wannan fi'ili alfilul mudari'u, idan wani harafi daga cikin harafin da suke sabbaba jazma, harafin da suke sabbaba mai shi wannan ɗin da suke sabbaba mai jazma, ɗauri kenan, shi ma idan suka zo, kaman ka ce lan taf'al, lan taf'al ko? A afwan, lam taf'al, lan nasba yake so, dai ka ce lan taf'ala. Kun gane ko? To haka. To sai mene? Albas. Albathu kullu jumlatin min aljumal as-sabiqa, kowane jumla daga cikin jumlolin nan da suka gabata, murakkabatun min fi'lin wahidin, ta hauhawa ne, an gina ta ne akan mene? Daga fi'ili guda ɗaya, aiki ɗaya. Wa min ismaini, kuma aka gina ta da mene? Da kuma sunaye guda biyu. Shine shadda tilmizul habla, za mu ga shadda fi'ili ne, gashi nan shi kadai. At-tilmizu ɗalibi suna ne, alhabla menene? Ismi ne. To mun ga an gina wannan jumla da fi'ili guda ɗaya da kuma mene? Da sunaye guda biyu. Shine ya gaya mana al-ismul awwalu, suna na farko, huwa allazi sammainahu, shine wanda muka kira shi da suna fa'ilan, fa'ili. Li'anna al-fi'la sadara anhu, saboda aikin ya gangaro daga gurin shi ne, daga gurin shi ne. Shi wane? At-tilmizu. Aikin tsinkawa ya gangaro daga wane? Daga at-tilmiz. Wa idza ba'athna fil amthilati thalathati al-ula, idan muka duba, idan muka bincika misalan nan guda ukun farko, shine shaddat tilmizul habla, tawatil bintu thawba, akala dhi'bul kharufa, guda ukun nan, ra'ayna anna al-isma Thani, za mu ga sunan nan na biyu, fi kulli misalin, a cikin kowane misali, wa huwa shine alhablu, athawbu, alkharuf, sune ko? To huwa allazi waqa'a al-fi'lu alaihi. Suna na biyu, an riga an mana bayanin suna na farko kuma mun san shi, mun fahimce shi ko? To suna na biyun shine alhabla a cikin shaddad tilmizul habla, as-sauba a cikin qawatil bintu thawba, sannan al-kharuf a cikin akala dhi'bul kharuf ko? To za mu same shi waqa al-fi'lu alaihi, aiki ya fada akan shi ne. Fal fi'lu, shi aiki, wa huwa shaddu ko? Shine tsinkawa, allazi hasala min at-tilmiz, wanda ya faru daga wane? Daga at-tilmiz. Waqa ala al-habl, ya fada kan sunan nan na al-habl, igiya. Wa tayyu, shi kuma ninkewa, allazi fa'alathu al-bintu, wanda yarinya ta aikata shi, waqa ala thawb, shi kuma ya fada akan mene? Tufafi. Wal aklu allazi sadara min adh-dhib, ci wanda ya Gangaro daga wane? Kyarkeci. Waqa alal kharuf, shi kuma ya faɗa akan rago. Fattilmizu wal bintu wadhibu, kaga kalman tilmizu ɗalibi, wal bintu da yarinya, wadhibu da kyarkeci, kullu wahidin min hadhihi, kowane ɗaya daga cikin waɗannan fa'ilun, fa'ili ne. Wal hablu was thawbu wal kharuf, da igiya da tufa, wal kharuf da kuma rago, kullu wahidin min hadhihi, kowanne kalma ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin, waqa alaihi alfi'lu, aiki ya faɗa akan shi ne. Wa yusamma maf'ulan bihi, to saboda haka ake kiran shi wane? Maf'ulin bihi, wanda aiki ya faɗa ma. Wa kadhalika yuqalu fil baqiyati al-amthila, haka nan za a faɗa a sauran misalan da suka gabata. Wa idza ta'ammalna awakhir al-asma'i, idan muka lura da ƙarshen sunaye, allati tadullu ala al-maf'ul bihi, wanda take nuni akan maf'ulin bihi ɗin nan, wajadnahu mansuban, za mu same shi mai wasali nawa ne? Mai wasali a ina? Sama, shine mansubi. Wannan shine mene? Al-maf'ulu bihi. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Sallallahu.